To kada mu mance, yanzu sai gaɓa ta uku mai muhimmanci, tunda yau ita ce rana ta uku, wato akan wallet da shi kanshi blockchain. Yana da kyau mu fahimci menene blockchain kuma menene wallet ɗin. Idan aka ce blockchain, ana nufin wani irin fasaha ce da Allah ya huwace wa ɗan adam gagara, me zan ce, gagara gasa kenan ko gagara gasa, kuma tana da banƙayi sosai, kuma har yanzu ba a samu hanyar da ake iya fassara ta ba ko a yi cuta a cikinta. Saboda normally blockchain irin na traditional cryptocurrency kamar su bitcoins da su Ethereum, to ba za ka iya canza hukuncin da ke ciki ba sai kana da rabin ƙuri'a ta gabaki ɗaya nodes. In an ce nodes, su ne wanda suke validating na shi blockchain ɗin. Wanda yake mun sani miners suke validating a Bitcoin da Ethereum ma haka yake, daga baya aka juya shi ya koma stake, proof of stake, wanda yake shi staking ɗin iya yawan abin da ka yi staking, iya yawan faɗa a jinka a validating na proof of stake. To shi proof of stake, abin da ake nufi a Hausance shine wanda duk ya kawo coins ɗin, native token ɗin na blockchain ɗin da yawa ya yi staking, ma'ana in yayi staking ya kulle su, to shi blockchain ɗin daga nan sai ya riƙa gane shi cewa shi mutumin kirki ne, kuma ba zai ƙarya ba, ba zai cuci blockchain ɗin ba. To duk abin da ya kawo sai ya yarda da shi. To a haka a haka, shi yasa za ku ji ana cewa in kana son reward na validating a proof of stake, to sai ka sayi tokens ɗin ka tara da yawa kai staking. To shine shi kuma miners wani wata gasa ce ake solvawa, wanda yake kuma gasar akwai ma rainin wayo ciki. Duk bayan minti 10, ko ku solva ko kar ku solva, gasan nan dai za ta solvu. Kuma duk kuma ƙoƙarin ku ba za ku iya solva ta ba kafin wannan minti 10. Su irin su Bitcoin haka suke. To haka dai ake yi a ɗora sabon block. To su Pi Network sai suka zo da wani sabon salo wanda yake shi ya ma fi na su sauran wahalar a yanke a canza tsarin shi, tunda su na shauran da ka samu nodes ɗin suka haura rabi ko da guda ɗaya ne, to za ka iya canza tsarin, kuma dole tsari ya canzu. Duk da dai har yanzu ba a taɓa samun waɗanda suka kai rabin ba har suka canza. Amma shi Pi Network akwai wani tsari da ya zo da shi wanda asalin an kwafo shi ne daga Stellar, wanda su Stellar suna da shi cewa shi trust graph ne, kamar trust graph ne, kamar wasu rukuni-rukuni ne na amintattu. So wannan ya aminta da wannan, wancan ya aminta da wancan, wancan ya aminta da wancan, ga kuma rukuni-rukuni, wa'innan sun yadda da wa'innan. To a wannan tsarin shi ko ma kusan duka ka ba zai yiwu, ba wai da ka canza rabi ba ne ba ma shikenan kawai abin zai canza, a'a, sai ka canza yaddan ma kawai kai kusan yana ma abin yana ma iya zama kamar impossible, zai iya zama ma ba zai yiwu ba. Saboda yanda hukuncin yake shine, ai kai kana zuwa da farko dama you are irrelevant, amma idan aka zo yin validating yau da gobe, yau da gobe, ana saka ka a cikin yadda, saboda dama kai ma ka yarda da wancan, ka yarda da wannan, kamar dai yanda yake dai a security circle namu. Ka yi picking mu, za a fi fahimtar wannan, tunda ka yi picking mutum biyar ka yarda da su, su ma wa'innan mutum biyar ɗin sun picking wasu biyar biyar sun yarda da su, su ma wa'incan sun yi picking wasu biyar biyar sun yarda da su. To wannan graph ɗin yana taimakawa sosai. Wanda ba a yarda da za a samu wanda ba a yarda da shi ba kwata-kwata, to ba lallai ya iya transaction ba kwata-kwata. To Allah dai ya sa mu dace. To in short dai, abin da ni nake so in nuna shine blockchain fasaha ce gagara gasa. Sannan suna nan kala-kala, akwai layer zero, akwai layer one, ma'ana mai blockchain ɗin da ake ɗora blockchain a kansa.
Akwai wanda shi mai zaman kansa ne, akwai waɗanda blockchain ne aka ɗora akan wani blockchain ɗin. Dukansu muna da misalai. To, Pi Network dai nasa mai zaman kansa ne, duk da yake an kwafo shi ne daga Stellar, amma ko a wannan tattaunawar da aka yi a token 2049 ɗin nan, ta ƙara maimaitawa Dr. Sifan ta ce blockchain ɗin is layer one, saboda haka blockchain ne mai zaman kansa. To, wannan alhamdulillah wani abun daɗi ne hakan, domin idan da ya zamana kamar layer two ne, wani ne kan wani blockchain ɗin aka ɗora, to zai zama bai da ‘yanci sosai, bai da tasiri sosai. To, sai kuma abin da ya kamata mu fahimta, blockchain na nan kaman gari gari ne. Saboda haka wannan blockchain ɗin shi yana iya ganin kawai a token ɗinsa ne da kuma irin token token da aka ƙirƙira a kan shi blockchain ɗin ta hanyar smart contract, wanda yake shi ma nan akwai canji. A Pi Network yana da wani tsari wanda za a iya ƙirƙirar ma token ɗin ko da kuwa babu smart contract ɗin. Domin na sha gaya mana, smart contract tana da naƙasoshinta, wanda yake in dai aka ce sai da ita kaɗai za a yi amfani, to mutanenmu za a iya barin su a baya, saboda muna da ƙarancin ilimi a wannan fannin. Sannan kuma in baka da ƙwarewa, dole ka nemi wani ya maka abu. To, ga kuɗin da za ka biya shi, sannan kuma zai iya saka son rai wajen coding ɗin, wajen shirya maka ita smart contract ɗin, zai iya saka son zuciya, zai kuma iya kuskure, matsaltsalu dai da yawa. To, amma shi blockchain an riga an tsefe shi shekara da shekaru, in dai har kaman irin na Stellar, tunda in ba ku mance ba, Stellar ta daɗe tana ana ƙirƙirar token akan Stellar ba tare da ta ƙirƙiri smart contract nata ba, wanda yake sai kwanan nan aka ƙirƙira, wanda shi ma Pi Network za su iya ɗorawa. To, in short dai, abin da nake so in ankaltar da mu a nan shine shi Pi Network ana iya ƙirƙirar token ko da ba ta hanyar smart contract ba. Sannan kuma yanzu ma ga smart contract ɗin, to alhamdulillah. To, blockchain yana nan gari gari ne, saboda haka wani blockchain ɗin baya karɓar token ɗin wani blockchain ɗin. Ba zai yiwu ba wannan a ce Ethereum ne, wannan Pi Network ne, sai ka ɗauki token ɗin Pi Network sai ka tura shi a kan blockchain na Ethereum, sai dai ta wata hanya da ake ce ma wrapping. Shi kuma hanyar wrapping ɗin ana gina shi ne shi ma through smart contract, ba wai kan blockchain ɗin yake tafiya ba. A'a, wani trust abu ake samu wanda su za su ƙona wancan adadin in suka yi wrapping ɗin, suka ƙirƙiri irin token ɗin a wancan blockchain ɗin, sai kuma nan su kaman ƙona ko kuma su killace iya adadin wancan da za su tura, sai a tafi shi a matsayin wancan ne aka tura can. To, amma ba kuma ba a yarda wai mutum ya zo ya yi wannan aikin, a'a, sai dai hanyar through smart contract. To, in short dai, wani token baya hawa kan wani blockchain. Haka za blockchain token ɗinsa kaɗai zai iya karɓa. To, wannan yana da matuƙar muhimmanci mutane mu fahimci wannan, saboda da yawan mu na fahimci ana bangewa a daidai nan wuri. Saboda sau tari za ka ji wani ya zo ya ce ma token kaza jabu ne, kamar yadda aka yi ta yaɗawa lokacin da aka yi launching ɗin Core. A ta cewa wai token ɗin da ake turawa ba na gaskiya ba ne ba. So rashin zurfin nazari ko kuma bincike akan blockchain yake kawo irin wannan. So ya kamata a matsayinka na mai bibiyar harkar crypto tun tsawon shekara kaza, kada a same ka ka faɗa kan irin wannan tarkon. A'a, blockchain in dai ka ga ya karɓi token, to dama nasa ne. Sai dai me, token ɗin za su iya zama kala-kala ne, inda za a iya ƙirƙirar wasu a kai. Misali, mu ɗauki kaman shi Pi Network ɗin, za a iya ƙirƙirar wasu token ɗin da wasu suna, da wasu symbol, amma shi ainihin not native token ɗin, native token shine asalin token ɗin na kai.
Kamar na Pi Network, Pi Coin shine native token nasa. Na Bitcoin, BTC shine ainihin native token nasa, duk da dai shi ba ma ya da chance ɗin da za a ƙirƙiri wasu a kan nasa in dai ba an yi dabaru ba. To kamar irin su Ethereum, duk da ana ƙirƙirar token token a kai, to token ɗinsa native ɗin shine ETH. To haka haka abin yake. Ko kuma idan ka saka shi a wallet ɗin, ba zuwa zai ya haɗe a can kan wancan coins ɗin ba na native token, a'a, ba haka zai ba. Zai keɓance gefe guda, ka gansu a ƙirge, nan ga Pi ɗinka, nan ga token ɗinka da ka siya wanda aka ƙirƙira akan blockchain na Pi, gashi shi ma a gefe, nan ga kaza, nan ga kaza, kowanne. Kamar yanzu yadda muke gani a Sidra, za ku ga ga token ɗinka wanda yake shine SDA ɗin. Sauran token token kuma ko da ka mallake su, ba wai zuwa suke su ƙara yawa akan yawan Sidranka ba, a'a, suna dai gefe ne. Wannan shine abin da yake faruwa. Sai kuma mu ɗan dawo mu taɓa wallet ɗin, don na ga lokacin har ya ja. Ita wallet ita kuma ita ce kaman a kwandonka da zaka zuba hajarka ka tafi kasuwa, ko kuma buhunka da zaka zuba tsabarka ka tafi kasuwa, ko ka adana abarka, ko kuma wani akwati da zaka zuba kuɗinka adana. Amfanin ta shine nan ne wurin ajiye wannan haja da ka ƙirƙira. Kamar yadda ka sani, idan aka yi in ka yi in ka ƙirƙiri kaza, to ga wurin shi. In kamar misali kana kiwon dabbobi ne, za ka yi musu keji. Idan kana kiwon kifi ne, za ka yi musu kwami. In kana kiwon in noma ne, in ka kwashe za ka zuba a mazubin shi, buhuna ne ko rumbu ne ko meye dai haka. To tana nan ita kamar haka. Sai ita kuma babban abin da ake so ka lura da shi a game da ita, ita ma tana nan kala kala. Akwai mai zafi, akwai mai sanyi. Mai zafin ita ce wadda muke da ita a kan blockchain na Pi a yanzu, duk da dai mai sanyin ma sun shelanta za su yi sake ta nan gaba, wadda ta fi tsaro ne. Saboda ita ba ka connecting ɗinta da'iman akan blockchain. Ita lokacin da za ka jona hardware ɗinka a kan wuta da internet, lokacin za ta ga blockchain, blockchain zai ganta, kuma ka zuba kayanka ko ka fidda kayanka. Da ka zare ta, shikenan, babu wanda ya isa kuma ya ƙara yin hacking ɗinta har sai ka sake ɗora ta. Saɓanin wannan wadda muke da ita, kana can kana bacci ma wani zai iya, in dai yana da password ɗinka, zai iya zuwa ya je ya buɗe ya gama ta'asar shi, sai daga baya ka gani. Allah shi kyauta. To akwai kuma multipurpose. Multipurpose ita ce wadda take yin iya karɓar token token da yawa na wasu kuma blockchain ɗin, kamar irin su MetaMask. Za ka ga MetaMask wallet ce, amma tana karɓar token na blockchains da yawa. Za ta karɓar maka na Ethereum, ta karɓar ma na Ton, ta karɓar ma na komai da komai na kowanne blockchain. Amma fa kowanne blockchain sai ya ba da setting ɗinsa, ka je ka yi a kan MetaMask ɗin. Sannan ne ita wannan wallet ɗin za ta iya ganin wancan blockchain ɗin, blockchain ɗin zai iya ganin ta. Amma kamar yanzu wannan Pi Browser, muna sa ran nan gaba haka za ta koma. Za a ba mu wuraren da za mu iya riƙa setting a shauran blockchain, mu zo mu ɗora su, mu riƙa ganin token ɗinsu in mun sa shi a ciki. Wannan shine abin da muke fata. Akwai kuma ita normal wallet wadda take a yanzu ita haka ta Pi take, tana ganin token kaɗai na Pi blockchain ne a yanzu. To wannan ma yana da kyau ka tantance wannan muhimmancin. Akwai wani abu mai muhimmanci da yake damun mu, musamman a game da two factor. Da yawa za ka ji ana yaɗa cewa ana ɗora ma blockchain wadda take shi kanshi blockchain ɗin, na ɗan manto a baya, ya kamata mu tantance akwai private, akwai public. Wanda yake permissionless shine public, wanda kowa in aka riga aka sake shi, to zai iya zuwa ya ɗora ya hulɗa da shi.
So akwai wanda yake fully decentralized, shine wanda kowa zai iya zuwa ya hulɗa da shi ɗin. To Pi a yanzu ba kowa ke iya zuwa ya hulɗa da shi ba, amma nan gaba kaɗan za a sake shi kowa ya je ya hulɗa da shi. To amma akwai wasu features nasa, akwai wasu abubuwansa irin na decentralized blockchain ne wanda yake a can kaɗai ake samun irin haka, musamman kamar wajen passphrase ɗin shi da mu'amala da wallet. Su ma passphrase ɗinka, ma'ana makullin wallet ɗinka, a hannunka kaɗai yake, su ba su da shi blockchain ɗin. Kawai idan aka ƙirƙira aka baka shi kenan, in ka je ka zubar ka zubar, in ka je ka ba wani ya mallaka. To wannan sai ya jaza ƙirƙirar two factor, a samu wani security na biyu a kai, kamar yadda ake da shi a irin su kamar mu ɗauka MetaMask da su Trust Wallet da su za ku ga ana iya ƙara security, ka sa fingerprint ko ka sa wani abu. Amma fa ku sani duka wannan shi ma je ka dawo ne. Duk mutum in yana da seed phrase naka, to zai iya shiga wallet ɗinka ko da ka zo kai importing ɗinta a kan wani multipurpose wallet, ka ƙara mata fingerprint da sauransu. Wannan shine nature na blockchain. Saboda haka wannan ya kawo mu da cewa yana da matuƙar muhimmanci ka adana makullan wallet ɗinka, ka adana su, kada ka yarda da kowa a kansu. Mun sha faɗi, kar ka yarda da kowa a kansu. A duk wanda zai nuna sai ka ba shi makullin dukiyarka ne sannan ka nuna ka yarda da shi, kada ka saurare shi. Wanda ma bai sa ran abinka ba, baka ji ana cewa mai kwaɗayi shi ya san gidan mai rowa? To haka wannan magana take a fannoni da yawa, za ku gane haka da yawa da yawa, a fannoni da yawa za ka gane wannan. A duk wanda ya nuna damuwar shi dan baka ba shi passphrase ɗinka ba, to shi ne ma za ka ɓoye mawa. Amma wanda ma bai damu da passphrase ɗinka ba ma, shi in ka ɓoye gode maka ma zai yi. Dan ni kamar ni, tun da nake ban taɓa karɓar passphrase ɗin mutum ba. Kuma asali ma in ka sake ka turo min garin gigi wajen don neman wani ƙarin bayani, tun kafin in buɗe bayanin ka, in dai ɗan highlighting ɗin nan na sama na gane cewa wannan passphrase ce, to na farko dai zan goge wannan chatting ɗin da kai, kuma zan rafka mutum blocking ne. Shikenan kawai mun gama chatting da wannan fannin. To da yawa mutane ba za su damu ba don baka ba su passphrase ba. To ka sani cewa in ka sake passphrase ɗinka ta je hannun mutum, to duk abin da ya biyo baya kai ka sani. Dan ni da in ba mutum passphrase, gwara in ɗauki Pi ɗin in ba shi ajiya, ya fiye min sauƙi. Na san wannan ko da zai kwashe to ranta yayi, kuma zai sa zai maido min abuna. Da yawa mutane mutanen kirki ne, da yawa mutane mutanen kirki ne, amma sau wani yanayi da ake shiga na rayuwa yakan juya mutum ya aikata abin da daga baya shi kanshi ma zai zo ya dinga da na sani. To da haka kada ma ka yi testing ɗin shi da abin da ya shafi irin wannan, bai kamata ba. Yawwa, nan wurin ka sani kai ne ya kamata ka riƙe asirin wallet ɗinka. In ko har yayi maka nauyi ka kasa riƙewa, to don ka ba wani ya ci amanar shi, to kar ka yi mamaki. Yawwa, kai ka yi mamaki, don ba wani dalilin da za ka zo ka shekara kaza kana mining amma passphrase ɗinka ya gagara riƙuwa a hannunka. Asali ma akwai wani muhimmin matsala da ke faruwa wajen ƙirƙirar wallet, musamman ta Pi, da ya kamata ma mu yi wannan maganar. Tunda ko a yanzu zan ba mu shawarar mu je duk wanda ba a yi ma migration ba su buɗe wallet. Ko da baka yi KYC ba, za ka iya buɗe wallet, amma testnet a Pi. To kuma duk wannan DEX ɗin da ake yi, kasuwar nan ta DEX da ake gwaji, a testnet ake yi. Saboda haka za ka iya shiga wallet ɗinka ta ɓangaren gwaji, ka je ka gwaggwaje duk abin da ake gwadawa. To wannan shi ya kawo mu ga wannan kuskuren da nake magana. Shi a Pi Network, da wallet testnet da mainnet duk abu ɗaya ne. Kawai bambancin shi ne abubuwan su duk ɗaya ne.
In na ce abubuwan su duk ɗaya, yana nufin makullin su duk guda ɗayan nan ne. Wannan na testnet ɗin shi ne dai makullin da za ka yi amfani da shi ka buɗe kuma wannan mainnet ɗin wallet. To, duk lokacin da ka je buɗe wallet testnet, kada ka yi la'akari da cewa wai za ka buɗe ta gwaji ce, kai wasarere da wannan passphrase ɗin, ko ka zubar da shi, ko ka ba wasu, ko kai sharing ɗin shi wani wuri inda za a gani. Wannan abu yana ɗaya daga cikin abun da ya cutar da mutanenmu da yawa. Lokacin da aka fara testing na wallet, sun ɗauka cewa wallet ai testing ne wannan, saboda haka kawai suka yi ta wawwatsa passphrase ɗin anyhow. To, suka zo wasu kuma suka mance, tunda rayuwarmu yanzu cike take da hayaniyar da wallahi abu zai iya faruwa cikin kwana 2 3 ka ma mance an yi shi. To, kuma suka je suka yi testing ɗin wannan wallet ɗin. A ƙarshe aka yi kuma yi musu migration a cikinta, wanda hakan ya haifar da matsala, suka koma a ba sa wasu suna da passphrase ɗinsu ko ta through kwamfuta ko kuma ta na kurkusa haka. So in short, abin da nake so in nuna a nan, duk in za ka buɗe ko da testing wallet ce, ka tabbatar da cewa ka adana wannan passphrase ɗin da kyau da kyau, ka ba ta duk haƙƙin da ya kamata ka ba ta. Wannan shi ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya mana jagora. Mu sani cewa wallet tana da matuƙar muhimmanci a al'amuran crypto, don in har ba za ka iya adana wallet ɗinka ba ma, wallahi bai kamata ma kwata-kwata ka taso ka taho system ɗin ba. To, in ko ka san kana da rauni a nan fannin, to ka tabbatar da cewa ka samu wani mai ƙwari ka ba shi amana. Amanan nan kuma ka riƙa badawa da shaida a rubuce da kuma shaida ta wani, to zai taimaka haka. Za ka samu sauƙi fiye da a ce ka je kai baka iya riƙewa ba, kai baka ba da amanar ba, ai ta sutale ma abubuwa kala kala. Kai, Allah shi kyauta. To, wannan abubuwan yana da kyau mu fahimce su. Idan ka mallaki wallet ɗinka, ka je ka gwada, ka ɗan yi trading, ka zuba liquidity a wasu wurare a kasuwar, wasu wuraren kuma ka activating ɗin wasu coins ka gwada mu'amala da su, kai swapping ɗinsu, ka ɗan jira zuwa wasu lokuta ka je ka sake swapping. Wasu za ka ga ka ci riba haka irin haka, wasu kuma ka faɗi. To, gwargwadon yadda ka yi analysis dai ka gane cewa wannan token zai iya harbawa, kai swapping Pi ɗinka da shi. Bayan some time ka ga ya kai wani limit, ka yi swapping ɗin shi back, ka ɗauke Pi ɗinka, ka ga nawa ka samu. To, irin haka ne, kamar demo ne, kamar gwaji ne insha Allahu. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya sa mana albarka, ya mana jagora. Allahumma amin.